Ku zo mu ƙaru da juna. Ku zo mu ƙaru da juna. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Assalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanku da wannan lokaci, masu kallo da sauraronmu. Har ila yau ga muna a cikin shirinmu na Ku zo mu ƙaru da juna, inda muke tare da Ahmad Muhammad Mala. Insha Allahu yau a bakinsa za ku ji wannan amsoshin tambayoyi da muke a cikin shirinmu na Ku zo mu ƙaru da juna. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da kallo da sauraro. Assalamu alaikum, Malam Ahmad.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Wa barakatuhu.
Ga kana a cikin yau shirinmu na Ku zo mu ƙaru da juna da muke ɗauka.
Haka ne.
To, insha Allah yanzu za mu fara gabatarwa. Tambaya na farko.
Na'am.
Wani annabi ne Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, sannan da ƙashin haƙarƙarin shi Allah ya halitta masa matarsa, ita ma ba uwa ba uba, kuma su ne kakannin dukkan mutane tun daga halittun farko har zuwa na ƙarshe? Wani annabi ne wannan, sannan wace ce kuma matar tashi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira ga amincin Allah su tabbata a gare shi shugabanmu Annabi Muhammad. Tambaya na farko shine annabin da aka halicce sa ba uwa ba uba shi da matarsa. Annabin da aka halicce shi ba uwa ba uba shine Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa'u.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Tambaya na biyu, akwai annabin da Allah ya halicce shi da uwa ba uba, ma'ana ba ma ta hanyar saduwa aka samu cikin ba, ikon Allah ne kawai ya ƙaddara samun annabin ta wannan hanyar ba tare da uba ba. Wani annabi ne wannan? Wace ce kuma mahaifiyar tashi?
Wannan Annabi Isa alaihi salam da mamarsa Maryam.
Sai tambaya na uku, wani annabi ne bayan kifi ya haɗiye shi ya yi ta karanta wannan addu'ar: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin?
Annabin da kifi ya haɗe shi yake wannan addu'an shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam.
Sai tambaya na huɗu, wani annabi ne yake yin wannan azumin? Yau a ɗauka, gobe a huta, jibi a ɗauka, gata a huta.
Wannan Annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Na'am.
Sai kuma wani annabi ne yake yin wannan azumin, azumin Litinin da Alhamis?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara mai daraja. Wannan gaskiya ne. Har ma an taɓa tambayan annabi akan wannan azumin da yake yi na Litinin da Alhamis, sai ya ce yana azumin Litinin ne saboda ranan da aka haife shi ne. Azumin ranar Alhamis kuma da yake yi, ranar Alhamis shine rana da ake haura da ayyukan bayi zuwa sama.
Haka ne.
Yawwa. Kaga duk wanda ya azumi ranar Alhamis kenan, to ayyukansa zai je da azumi a ciki kenan. Kaga akwai falala kenan. Ai duk abin da kaga annabi yayi gaskiya ne kuma mai kyau ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon kwaikwayon annabinmu Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Aminatu ɗan Abdullahi. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara mai daraja.
Na'am.
To, masu kallo da sauraronmu, ga muna har yanzu a cikin wannan shirin namu na Ku zo mu ƙaru da juna. A nan muka kawo wannan ƙarshen shirin namu, inda muke tare da Ahmad Muhammad Mala. Gashi dai kun ji, masu kallo. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dinga ƙaruwa da junanmu. Kun ji dukkan wa'annan amsoshi domin dukkanmu mu ji mu saurara mu ƙaru da juna. Allah ya sa wannan shiri da muke yi su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya mana mai kyau.
Amin.
Ku ci gaba da bibiyar mu da kallon mu a tashar mu na Mai Sabuwa TV da ke kan YouTube ko TikTok. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye da muke yi Na Ku Zo Mu Ƙaru da Juna. Kada ku manta, har da waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana mai kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya sosai. Allah ya saka, Allah ya mana mai kyau. Sai kuma wani lokaci insha Allah. Alhamdulillah.
Ku zo mu ƙaru da juna kan addinin Musulunci. Allah ya taimake mu. Ku zo mu ƙaru da juna. Ku zo mu ƙaru da juna.